Cikin awanni 2 kacal za ka mallaki dala 3,000. Eh, dala 3,000 cikin awanni 2 kacal za ka mallaki dala 3,000. Wannan sirri ne mai sauƙi kuma mai ƙarfi. Kuma wannan sirri ne wanda mace za ta iya, haka namiji ma zai iya. Sannan wannan sirri ne wanda kowace rana ana yi. Sannan wannan sirri ne wanda da daddare za ka iya yi kuma za ka iya yin shi da rana. Sannan wannan sirri ne wanda hadimin da zai aje ma kuɗin ma ba za ka gan shi ba bare ya tsoratar da kai. Sannan wannan sirri ne wanda abin da za ka kashe duka bai fi ka kashe 70,000 ba. Naira 70,000 kacal. A saifa bai fi ka kashe jaka 30 ba. To wannan sirrin sauƙin shi ma ya wuce guri, arha ta yi yawa. Eh, in arhan na yawa ta yi yawa. Saboda wannan sirri ne kuma ko kina al'ada za ki iya yi. Ko wannan kin haihu ne wannan jinin haihuwan bai tsaya ba za ki iya yi. Sannan kai ma ko kana cikin janaba za ka iya yi. Sannan wannan sirri ne wanda ko kana da ijaba ko ba ka da ijaba in dai ka yi shi yadda muka faɗi, garanti ne. Za ka samu abin da kake so dala 3,000. A naira ina ga zai kai miliyan 2.5 ko miliyan 3. A saifa ina ga zai kai miliyan 2 ina tunanin. To, abin da za ka yi shine ka yi mana subscribing. Eh, danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Abu na biyu da za ka yi shine ka lalubo kaucin gora, kaucin gora, sai kaucin mangwaro, sai kaucin zaitun. Ka ji abu guda uku, sai ka zo ka samu ka aje su, sai ka je ka siyo turarenka na shambutu modin ɗin Saudiyya. Sai ka zo ka shigo cikin ɗaki ga kauci guda uku ka rufe ɗaki, sai ka samu roba mai marfi ko bokiti mai marfi. Sai ka juya waɗannan kauci guda uku, sai ka juya wannan turare na shambutu sai ka rufe. Bokiti mai marfi, yauwa bokiti irin ƙaton bokitin nan mai marfi. In ka juya waɗannan abubuwan sai ka juya wannan turaren sai ka rufe. Dama already ka kulle ɗakin sai ka zauna. Sai ka yi lazuminka na ajib ya sariƙul jinni, ajib ya sariƙul jinni, ajib ya sariƙul jinni, ajib ya sariƙul jinni. Za ka yi lazumin ne ƙafa 4,444. Nawa? 4,444. Kana kammala lazumin nan take ka buɗe bokitin nan take.